To fa wata sabuwa, Ganduje ya ga ta kansa. Muhuyi Magaji ya ɗauki alƙawarin cewa lallai sai ya kama wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan maganar dala, wato wannan bidiyo da aka fitar lokacin da yana da madafun iko, lokacin da yana wato a mai girma gwamnan shi. Tuni dai Muhuyi Magaji ya ɗauki wannan mataki na shan alwashin sai ya kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, to kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Mun gode. Muhuyi Magaji bayan da aka sauke shi, Abba Gida Gida ya maida shi kan kujerar shi ba tare da ɓata wani lokaci ba. To amma sai dai kuma Muhuyi Magaji daga maida shi kan kujerarsa, sai dai ya ce akwai abu biyu da suke ci masa tuwo a ƙwarya, musamman ma abin da ya faru a gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje. Tuni dai Muhuyi Magaji ya magana akan cewa lallai ba maganar dala ba ce kaɗai suke zargin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ita, har ma da rabano da ake samu, wato kuɗin shiga da ake samu na jiha, hatta su ma suna wato zargin sa akan gwamnatinsa, domin kuwa akwai wa'inda suke danna irin wa'innan kuɗaɗen, wanda wannan na ɗaya daga cikin abin da yake cima Muhuyi Magaji tuwo a ƙwarya. Sai dai an yi mamakin yadda Abba Gida Gida ya ɗauko Muhuyi Magaji ya mai da shi akan wannan kujera, wanda kuma tuni ya riga ya san wane ne Muhuyi Magaji. Sai dai ana kallon cewa Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da cewa ya kalli kamar Muhuyi Magaji yana da ƙoƙarin da zai ba da gudunmuwa wajen daƙile ko kuma kawo ƙarshen cin hanci da rashawa, musamman ma a jihar Kano. Wannan ana kallon cewa na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa aka ya maida Muhuyi Magaji akan wannan kujera. To amma sai dai ya sha alwashin kawo ƙarshen duk wani cin hanci da rashawa da aka tafka wato a cikin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sai dai ana kallon cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, an yi ma Muhuyi Magaji tambaya akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan wani faifan bidiyo da ya hita wanda ake bashi cin hanci na dala wanda yake karɓa a hannun wato 'yan kwangila, wanda wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya musanta wato labarin, kuma sannan ya musanta wannan bidiyo, inda yake cewa haɗa shi aka yi, ba shi bane a ciki. To sai dai an yi ma wato Muhuyi Magaji tambaya akan wannan bayani da Ganduje, inda wato mai kafafen sada zumunta da muhawara wato BBC suke tambayarsa, suna mai ce mashi wato sun ga bidiyon nan kuma inda wato Ganduje ya fito yake bayanin cewa ba shi bane, kuma wannan ba komai nashi bane. Sai dai kuma wato inda Muhuyi Magaji ya ce to wani mataki ne wato ake ganin cewa za su ɗauka, kamar yadda 'yan jarida ke masa tambaya. Sai dai Muhuyi Magaji ya yi magana akan cewa su yanzu ba za su iya tabbatar da maganar da ya faɗi gaskiya ce ko ƙarya ba ce ba. To amma suna da wato technology da za su yi iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin cewa sun gano sahihin gaskiyar wannan bidiyo, wanda kuma bidiyon duk wanda ya kalle shi ya tabbatar da cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne. Sai dai ya yi mamaki akan cewa kamar yadda yake ikirarin cewa a wannan bidiyon ba shi ba ne. Sai dai Muhuyi Magaji ya ce suna da wato hanyoyin da za su bi domin su tabbatar da gaskiyar wannan bidiyon kamar yadda ake ƙaryata shi. Jim kaɗan dai bayan wannan hira da ake yi da Muhuyi Magaji, tabbas an ji cewa har yanzu daga ɓangaren wato jam'iyyar adawa da ke adawa, wato jam'iyyar APC a Kano, bata hito ta ƙalubalanci wannan kalamai da Muhuyi Magaji ya yi a kan wato tsohon gwamnan jihar Kano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Ana dai kallon cewa hakan na iya kawo wani sabon hautsini, musamman ma idan aka yi duba da yanayin abin badakalar da ke faruwa a yanzu. To sai ga kuma an hito da wata sabuwar badakala inda ake magana kan cewa lallai zargin da ake ma wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje wato na ɓangaren dala ba shi kaɗai ba ne zargin da wato ake yi masa, har da ma ɓangaren rabano da kuɗin shiga da ake samu, musamman ga masu ƙananan masana'antu, irin masu ƙanana kamar irin masu sai da ƙosai da sauran waɗanda ake karɓar wani haraji a ɓangaren su, wanda aka ce shi kuma irin waɗannan kuɗaɗen ba a san inda suke nufa ba. Tuni dai ake kallon cewa hakan ka iya kawo wani babban ƙalubale, musamman ma ga wato tsohon gwamnan jihar Kano. Sai dai har yanzu ba a ji daga wani ɓangaren shi ya hito ya yi bayani akan abin da yake faruwa ba.
Tuni dai ake kallon cewa Muhuyi Magaji ka iya taso da zaune tsaye, musamman ma akan wato tsohuwar gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin kuwa ya tabbatar da cewa akwai waɗanda suke zargi, wanda kuma dukkan su bincike zai biyo ta kansu, wanda kuma bincike ne zai nuna halinsu da kuma irin ta'annatin da suka yi, kamar yadda Muhuyi Magaji yake bayani. Sannan kuma ya sha rantsuwar kama aiki, sannan kuma ya sha alwashin cewa zai hukunta duk wanda ya kama da wato cin hanci da rashawa, musamman ma a jihar Kano, kamar yadda yake bayani. Sai dai ana ganin cewa har gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ta ƙare, ba a samu wani wanda aka kama shi da cin hanci da rashawa wanda aka yanke masa hukunci ba. Ana ganin cewa kamar hakan ba lallai ba ne a ce ya yi wani tasiri, domin kuwa an sha ganin cewa a kama masu irin wannan laifi, amma daga ƙarshe ba ka ƙara jin ɗuriyarsu, kuma sannan ba ka jin an yanke musu wani hukunci na musamman. To abin jira dai a gani shine a wannan shine, shin ko wato Muhuyi Magaji zai rintuma makaman Dr. Abdullahi Umar Ganduje? Abin jira a gani shine, ku biyo mu a shiri na gaba domin ku ji yadda za ta kaya wato tsakanin Muhuyi Magaji da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin.